بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين، نبينا محمد أشرف خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Yau cikin yardan Ubangiji mai kowa mai komai za mu ci gaba da karatunmu na littafi a wannan rana na ran Juma'a, 8 ga watan Disamba 2023. Yau da mu tashi a darasi na 17, darasin da ke karantar da mu sunnonin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wanda yake na zikirai wanda aka ji daga bakinsa ta hanyar sunna ingantattu. Kamar yadda a wancan karatunmu na 16 mun karanta wato wasu hikimomi da hadisai wanda suke magana daga Annabi sallallahu alaihi wasallama da maganan kariya da tsari da addu'o'in da mutum zai karanta a dukkanin lokacin da yake nufin yin wato shiga masallaci, da falalan kiran sallah da shauran addu'o'i da dokokin da ke cikin masallaci na abin da ya shafi wato yin cikiya da abin da ya shafi waƙa a cikin masallaci da tasirinsa da makamantansu. To yau insha Allahu za mu tashi a babin nan da yake magana akan wato falalan kiran sallah. Menene kiran sallah? Me falalan kiran sallah? Menene limanci? Menene ladanci? Wanda duka za mu ji wato hadisai daga bakin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Babu fadilatul adhan, babin da ya magana akan falalan kiran sallah. Rawaina an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: law ya'lamu an-nasu ma fi an-nida'i was-saff al-awwali thumma lam yajidu illa an yastahimu alayhi lastahamu. Rawahu al-Bukhari wa Muslim fi sahihihima. Hadisi ya zo daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa da mutane sun san alkhairin da ke cikin sahun farko a cikin sallah, da sun san alkhairin da ke cikin zuwa masallaci akan lokaci, sannan sai zamto bayan da za a yi mutum ya samu sahun farko sai an yi ƙuri'a. Manzo Allah ce da za su yi gaggawa kuma za su tsaya a yi wannan ƙuri'a ɗin don su samu nasara su ci, a ce su ne suke cikin sahun farko a sallah a lokacin da gabatar da sallah. Wannan ba kawai ba ne, Annabi yana nuna mana kuɗaitarwa ne, domin yanda idan har mutum yana son ya je masallaci ya samu lada cikakkiya, to ya je akan lokaci na farko, ya samu ya shiga cikin sahun farko. Wannan Annabi ke cewa da mutane sun san wannan muhimmancin abin, to har ƙuri'a za a na yi a ƙofar masallaci, domin kowa yana son ya zamto shi ne zai zauna a sahun farko saboda ladan da Allah ya aje ma wa'inda suka zauna a sahun farko. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi: law ya'lamu nasu ma fi nida'i was-saff al-awwali summa lam yajidu illa an yastahimu alaihi lastahmu. Manzo Allah ce da mutane sun san alkhairin da ke cikin kiran sallah da kuma alkhairin da ke cikin zama a sahun farko a masallaci, sannan sai zamto mutum ba a bashi daman ya kiran sallah ba, kuma ba a bashi daman ya zamto a cikin sahun farko a masallaci ba. Manzo Allah ya ce in har aka ce dole sai an yi ƙuri'a ma, da su tsaya a yi ƙuri'a da su. Wannan yake nuna mana cewa ladanci ba ƙaramin al'amari ba ne a musulunci, da lada a cikin ladanci, kamar yadda a ranar alkiyama manzo Allah sallallahu yake cewa masu ladanci, masu kiran sallah za su fi kowa tsayin wuya. Lokacin da kowa yake cikin gumi da jin zafi, to shi ladani yana cikin shan kamshi da haske na aljanna tun daga nesa za a na nuna shi, domin yana ce wanda suka kira al'umma zuwa ga yin alkhairi. To shi sa manzo Allah yake cewa lallai wato kiran sallah da wato zama a sahun farko, da a ce mutane sun san falalan da ke cikin sa, to in ƙuri'a ma za a yi mutum ba zai yadda ba sai an yi ƙuri'a domin a bashi dama ya zama ladani ko a bashi dama ya zama to masu zama a cikin sahun farko. Al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi da al-Imam Muslim a cikin sahihin su ingantattun hadisi. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala: idza nudiya lis-salati adbara ash-shaytanu wa lahu dura'un hatta la yasma' at-ta'zin. Ruwayan Abu Hurairah wanda al-Imam al-Bukhari ya rawaita, al-Imam Muslim ya rawaita wannan hadisi. Manzo Allah yake cewa idan aka yi kiran sallah, shedan yakan juya da gudu, yana gudu yana tusa, yana gudu yana tusa, har ya tafi bangon duniya.
Domin yana tsoron a kira sallah, baya son ya ji muryan wannan kiran sallah din. Wannan yake nuna mana cewa kiran sallah yana daga cikin abin da ke kore shedan a gida. Shi yasa mutane suke da ƙoƙarin yin wani abu. A lokacin da aka haifi yaro, ɗan da aka haifa ɗin nan, za ka ga iyaye sun saka kunnensa an masa kiran sallah. Za a masa kiran sallah a hagu, da a masa a dama, wanda da a yi iƙama a dama ko a yi iƙama a hagu, a yi kiran sallah a dama, a yi iƙama a hagu. Duk ana irin wannan abun ba don komai ba ne sai domin ya zamto wannan kiran sallan da aka mutum a cikin kunnensa yana kore shaidan daga jinsa tun a lokacin da yake jariri. Wani a cikin sirrin yin iƙama a cikin kunnen yaro jariri lokacin da aka haife shi, iyaye suna ɗaukan shi a karanta mai kiran sallah a kunnensa na dama, sannan kunnensa na hagu a masa iƙama. Saboda wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda al-Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaita: idza nudiya salatu adbar shaytanu wa lahu duratun hatta la yasma at-ta'zin. Idan an kira sallah, shaidan yakan juya da gudu, yana gudu yana tusa, yana gudu yana barkewa da tusa, saboda tsoron baya son ya ji kiran sallah. Ashe yana daga cikin abin da idan dan uwanka ko yar uwarka wacce take da ciwon aljanu, duk wanda aljanu ya kwantar da shi, aljanu ya yar da shi, ya zamto baya ji, ko kuma yana cikin hali na makawan aljanu, to babban abin da za a tofa masa dan ya wuce ya tafi shine mutum ya kama kiran sallah a kunnensa na hagu ko kunnensa na dama. Wannan yana sa aljanu su fita da gudu su bar mutum, mutum ya dawo cikin hayyacinsa. Sai aka kiran sallah yana da falala a cikin musulunci kuma yana da alkhairi. Shi yasa manzo Allah yake cewa: idza nudiya lis-salati adbar shaytan wa lahu duratun hatta la yasma at-tajin. Ruwayan Muawiya wanda al-Imam Muslim ya rawaita yana cewa na ji daga bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, annabi yana cewa: yaqulu al-mu'azzinuna atwalun nasi a anakan yawm al-qiyamah. Masu kiran sallah ranar tashin alkiyama da su fi kowa tsayi, da su zo da dogon wuya, saboda su ne suka taro mutane zuwa ga wannan alkhairi, to za su zo daga wannan dogayen wuyansu baki ɗayansu. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qal, an rawaito daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah kara masa yarda, ya ce: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, na ji daga bakin Annabi sallama, annabi yana cewa: la yasma'u mada sautil mu'azzini jinnun wala insun wala shay'un illa shahida lahu yawm al-qiyamah. Manzo Allah ya ce babu wani mutum ko dabba ko aljani da zai saurari kiran sallah na ladani ranan kiyama sai in ya masa saida a wannan kiran sallan da yi. Dukkanin wanda ya saurari kiran ladani ya jana cewa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, to ranan kiyama da zo shi kai da ka saurari kiran sallansa, kai shaida ne akan cewa shi mumini ne, kai shaida ne akan cewa shi mai la ilaha illallah ne. Ashe shaida a cikin doron ƙasa, duk wanda ya saurare ka kana zikiri ko kana karanta Alkur'ani, to zai zamto shaidanka. Ya daga cikin wani hikima na Ubangiji shine dukkanin wajen da ɗan adam ya je aikata sabo, wannan wajen zai zamo maka shaida ranar tashin alkiyama. Zai zo ya ce wane ya aikata sabo iri kaza a nan. Shi yasa abin da ake so, magabata suna son a duk lokacin da mutum ya aikata sabo a wani waje, to ya je wajen ya aiwatar da alkhairi. Duba da abin da Alkur'ani yake gaya mana cewa inna nahnu naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Ubangiji ya cewa mu ɗin nan muna rubuta duk abin da mutum ya aikata, sannan kuma muna rubuta guraben da mutum ya yi aiki a wannan wajen. Wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, komai an tattaro shi, an dunkula shi, yana nan a cikin littafi wanda zai bayani ranar tashin alkiyama. Da mutum zai aikata saban Allah a waje, to wannan saban za ta zamto tambari a wannan wajen. Ranar kiyama ka kafa wa kanka shaida, ba sai dan adam ba, kamar yadda Allah zai gaya mana: al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubun. To a wannan ranan ba sai bakinka ko hannunka ba, gun da kai saban kasan zai iya buɗan baki ce a nan wajen wani aikata kaza, a nan wajen wani aikata kaza. Wannan yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kafaran mazauni a duk lokacin da mutum ya zauna a waje ya aikata sabo, yana neman Allah ya fi masa, ya karanta wannan addu'a: subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruk wa natubu ilaik. Ya Ubangiji, nastaghfiruka wa natubu ilaika, muna tuba gare ka, muna neman gafaranka. Subhanaka, tsarkiya tabbata gare ka ya Ubangiji, ashhadu an la ilaha illa anta, na shaida babu wani Allah sai kai, muna neman gafaranka, muna neman tuba gare ka. Wannan addu'a idan mutum yayi, Wannan wajen in Allah ya da kafara zai rawaito, ba zai rawaito mummunan aikinka ba. Idan mutum ya aikata wani sabo, to ba a son ya bar wajen bai aikata alkhairi ba. Shine maganan manzon Allah, wa atbi sayyi'atal hasanata tamhuha. Idan ka aikata mummunan aiki, to ka ɗauko alkhairi sai ka yi akan mummunan aikin, za ta shafe wannan mummunan aikin. Yana da kyau mu fahimci hikimar yin wannan a wajen Ubangiji. Ubangiji yana so ya yafi mana cikin dukkanin munanan ayyukanmu, amma kuma yana neman mu ɗin mu zo mu kwankwasa ƙofar san neman yafiya, sai Allah subhanahu wataala sai ya yafe mana. Allah ya taimake mu. To anan hadisin nan na Abi Sa'id al-Khudri, manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa la yasma'u mada sauti al-mu'azzin jinnun wala insun wala shay'un illa shahida lahu yawm al-qiyamah. Babu wani abin da zai saurari kiran ladani, dan adam yake ko aljani ko mutum ko dabba ko wani abu, ranan kiyama sai ya zo ya masa shaida akan cewa lallai na taɓa jin wani yana kiran sallah ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A wani riwaya, al-imam Suyuti ya kawo a cikin littafinsa cewa idan mutum zakiru ya bar duniya ya rasu, hatta katangan da kake wucewa ko duwatsun da kake wucewa kana zikiri suna ji, to su ma ran kiyama za su zo su maka shaida su ce ya Ubangiji, wane zakir ne, abin da muka sani akan sa alkhairi ne. Yana da kyau mutum duk guraben da ya zauna ya yi ƙoƙari ya karanta wani zikiri da zai zama an rubuta masa ita ladan sa ran tashin alkiyama. Mafi saukin sa shine bismillah, mafi girman sa shine la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To anan hadisai suna nan da yawa a wannan babi. Wannan marwayan Abu Sa'id al-Khudri, al-Imam al-Bukhari shi ya fitar da wannan hadisi. Anan malaman mazhaba na al-Imam Shafi'i sun yi saɓani akan cewa shin da limanci da kiran sallah wanne ne yafi lada? Saboda hadisan da suka zo akan kiran sallah suna da yawa sosai, kusan za a iya ce sun fi hadisan da suka zo akan limanci. Yace waqtalafa ashabuna fil adhani wal imama ayyuhuma afdalu ala arba'ati awjuhin. Al asahu anna al adhana afdal, والثاني الإمامة، والثالث هما سواء، والرابع إن علم من نفسه القيام بحقوق الإمامة واستجمع خصالها فهي أفضل، وإلا فالأذان أفضل. Malaman mazhaban Imam Shafi'i sun yi magana akan limanci ne fi falala ko kiran sallah ne fi falala. Abu na farko da suka tafi shine cewa ladanci shi ya fi sallah, shi ya fi limanci falala. Ladani, ladan da ake rubuta masa a wajen Ubangiji ya fi ladan da ake rubuta limami. Duba da hadisan da suka zo cewa manzon Allah ya ce ranar tashin kiyama ladanai da su fi kowa tsayin wuya. Sannan shi ladani, manzon Allah ya ce la yasma'u mada sautil mu'azzin shay'un jinnun wala insun wala shay'un illa shayda lahu yawmal qiyama. Na biyu, ladani shine mai tada liman. Ladani shine wanda yake tsayuwa a hidimar masallaci. Ladani shine wanda yake aikin da a cikin ta a irin wannan zamanin ana ganin kaman kaskanci ne, domin bata daga cikin wasu abubuwa wanda ake kallon su musamman a irin ƙasashen mu na Hausa. To wannan ayyuka na ladani, malamai na mazhaba sun tafi akan cewa lallai ladanci yafi. Magana na biyu kuma wanda shine marjuhi, sun tafi akan cewa limanci yafi ladanci, domin limami shi ke jan sallah. Magana na uku sun tafi akan cewa da limanci da ladanci duka ɗaya ne, kawai gwargwadon yadda kai ka tsaya da ikhlasi da aikinka ciki, wannan ne zai jawo ka. Magana na huɗu suka ce a'a, ladanin da ya san ladanci, ya tsaya akan ladancin, ya kuma iya kiran sallan, ya ba wa kiran sallah haƙƙoƙinsa, ya iya kiran mudud, domin akwai wajajen da ake kuskure wajen kiran sallah. Mai Izziya ya kawo wajaje wajen kusan bakwai ko biyar wanda ana kuskure wajen kiran sallah. Misali, idan mutum ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadan rasulullah, to mutum har dai akwai wajajen da ga mutum musamman da ga anna muhammadan Rasulallah, da yawa haka ake karantawa, ashhadu anna muhammadan Rasulallah ko rasulillah. Wannan duka kuskure ne a lokacin da mutum yake kiran sallah. Ana son mai kiran sallah zai ja Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadan rasulullah, anna muhammadan rasulullah, anna muhammadan rasulullah, hayya ala sala, hayya ala falah. Zaka ga shi ma wasu ba su iya bambancewa. Mutum yana da kyau mutum ya yi ƙoƙari idan za a yi kiran sallah Ladani ya zauna ya koyi kiran sallah. Kiran sallah abu ne wanda yake mai muhimmanci. Ya kai ga cewa idan mutum zai yi kiran sallah, ana son ya cire haƙƙin Ubangiji a ciki yadda zai iya faɗin sunan, ya cire dukkanin kalmomi na arabiyan su fita yadda ya kamata, domin yana gyarawa da ƙoƙarinsa. Ba yana nufin kiran sallah sai an ji muryar ka yayi kamar muryar mata ko muryar Larabawa ba, a'a, muryar Hausawa, amma kai kiran sallan ta yadda zaka fitar da dukkanin abin da ya kamata a fahimce shi. Wannan shine abin da yake akan kiran sallah. Saka kiran sallah idan har mutum ya iya shi ya kuma san haƙoƙinsa, to suka ce ya fi lada. Wasu ka ce a'a, idan limancin limami shi ma ya gane haƙoƙin limanci, ya san kabli, ya san ba'adi, ya san hukuncin sallah ta akhiri da tajmi'i, ya san takdimi, ya san abubuwan da ya kamata a sallah, to kuma yana ba da haƙƙi cika zuwa akan lokaci da sauransu, to wannan shi ma ya samu lada fiye da na ladani. To ala ayi halin, wallahu ta'ala alam. I'lam anna alfadahu mashhuratun wat tarji'u indana sunnatun. Suka ce ka sani cewa lafuzan kiran sallah shahararru ne. A tarji, mutum ya kira sallah, mutum ya kira sallah, idan mutum ya kira sallah din sai ya yi tarji'i, shine ya maimaita wasu, kamar yadda mun saba ganin a yadda da ake kiran sallah mafiya yawancin masallatan mu, saɓanin yadda yanzu da yawa haka ake yi ba a tarji'i. Misali, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. To sai a yi shiru. Da akan yi sai kaga mutum ya tarji'i. To amma yanzu sai kaga mutum kiran sallan ba a yin tarji'i. Kawai idan mutum ya tashi, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna rasulullah, hayya ala salah, hayya ala, duka shi kenan mutum ya gama kiran sallah. To tarji'i ɗin nan wanda aka ji ladani ya fara kiran sallah ya yi shiru ya maimaita wasu, to wannan maimaici din sunna ce mashhura shahararriya. Wasu kuma suka ce tarji'i a nan shine maimaicin in ka ce Allahu akbar, ka ce Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah. Wannan shi tarji'i a wajen wasu malamai. Ala ayi halin, wannan tarji'i duka yana da muhimmanci. Wa huwa annahu idza qala bi ali sautihi Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, qala sirran bi haythu yusmi'u nafsahu wa man bi qurbihi ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna rasulullah. To kun sai da ko ma'ana a wajen al-Imam Shafi'i ko al-Imam Nawawi, tarji'i din shi ya fi tafiya akan wanda malaman mu suke kai. Shine tarji'i idan mutum ya tashi ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la Allahu akbar, in mutum ya kiran kabbara to sai shiru, sai ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. To kun sai kwala kiran sallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. To kaga a nan an samu tarji'i bi alis sauti wa bi khufiya. Idan mutum yayi ya daga murya, sannan kuma sai yayi murya kuma kasa kasa, sai bayan yayi ya daga murya sai ya nuzulin muryar, yayi shi a ƙasa, yayi bi haisu yasmi'u nafsahu wa man bi qurbihi. Zaka jiyar da kanka, duk wanda ke kusa da kai kuma zai ji. Wannan mu abin da muka fara sanewa kenan akan kiran sallah. To wannan ma sunna ne kamar yadda yake a fahimta na malamai magabata. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna rasulullah, summa ya'udu ila al-jahri wa ila as-sauti. To bayan nan mutum sai sake daga murya, fa yaqulu ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. To mutum sai shaida ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Wannan idan mutum yayi ya samu cikan abin da ake so. Wa tathwibu aidan indana masnun. A kiran sallah mutum sai yayi taswibi. Taswibi shine a lokacin da mutum zai zo yana kiran sallah sai yana nuna wa mutane ku tashi ku zo ku, akwai lada a cikin sallah. Shine as-salatu khairun minan nawm, as-salatu khairun minan nawm. Shi ma wannan abin sunna ne, yana da cikin sunnoni na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kiran sallah yana da cikin abubuwa wanda suke masu muhimmanci a cikin sallah, a cikin musulunci, da hanyar da ya zo da irin alkhairan da ke cikinsa, wanda akwai tarihi na musamman akan kiran sallah. Farko farkon addinin musulunci, idan za a kira sallah akan tashi ne Aka rasa da me za a kira, sai dai a fara kiran mutane ɗaya bayan ɗaya, wani ku zo, wani ku zo, wani ku zo. To hatta kai ga cewa wata rana aka yi zama, wasu suka ba da shawari, ya Rasulullahi, me zai hana mu nemo abin kiɗa, idan lokaci yayi a buga, kowa in ya ji wannan karan ya ji karan kiran sallah ne, zai taso ya zo. Wasu ka ce a mu shawarinmu ba wannan ba ne, mu ma muna son a nemi wani abu wanda ya zama waƙa ne, duk wanda ya ji sanya ne za a iya zo. Kowa dai da irin fikirarsa da shawararsa. Ma'aiki sallama sai ce to babu komi. To sai zamto a lokacin idan da ya kira sai dai manzo Allah ce as-salatu jami'a, as-salatu jami'a, sallah ta taru, as-salatu jami'a, sallah ta taru. To a wannan lokacin bayan an tashi, ashe hikima ne na Ubangiji madaukakin sarki. Wasu daga cikin sahabbai da suka koma gida sun kwanta bacci, sai aka zo aka lakana musu kiran sallah, kamar irin su sayyidina, ina tunanin Bilal na cikin su, wanda a bacci aka lakana musu kiran sallah. Ma'aiki sallama da safe aka zo, wani ya zo ya lakana ma'aiki, na yi mafarki gashi jiya an ce gashi in lokacin sallah ya Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah. To ya faɗa, Bilal ya zo, manzo Allah sai ke ce masa kaji, sai shi ba ce ni ma ya Rasulullah na yi mafarki kaji, sai mai da mafarki iri ɗaya da wancan. To akwai ruwayan da suke nuna cewa a kiran sallah ya samu ne a mafarki, tukunna manzo Allah ya yi tambari a kansa. Ala ayi halin dai, wato kiran sallah abu ne wanda yake Ubangiji yana son sa kuma yana son masu yin sa. Allah subhanahu wataala ya ba mu iko dacewa a masallaci duk lokacin da kiran sallah ya zama ana yi tare da mu. To at-tathwibu shine mutum ya zo ya ce hayya alal falahi, sai ya ce as-salatu khairun minan nawm, as-salatu khairun minan nawm. To wannan faɗin kalmar akwai lada a cikinsa, kuma sunna ne daga cikin sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa an yaqula fi adhani subhi khassatan ba'da faragi min hayya alal falahi as-salatu khairun minan nawmi, as-salatu khairun minan nawm. Mutum a lokacin da yake kiran sallah amma iya na asubahi, idan ya gama hayya alal falah, hayya alal falah, to sai ya ce as-salatu khairun minan nawm, as-salatu khairun minan nawm, sai ya faɗa so biyu a lokacin sallan asubahi. Wannan kalma na as-salatu khairun minan nawmi da yawa ana so mutum ya faɗe shi ne bayan sallan alfijir, wanda yana ishara ga al'umma cewa lokaci ne da da a tsaye da suhur da makamantansu. Duk da ana iya yi yanzu, ana yi, wasu sun ce ana iya yi tsakiyar dare da makamantansu, amma ala ayi halin lokacin da aka fi son yin shi shine lokacin da alfijir yake to, afwan ba lokacin alfijir yake to. Allah ya taimake mu. Wa qad ja'at al ahadithu bit tarji' wat taswib wa huwa mashhura. Hadisai sun zo da yawa wanda sun zo da suka koyar da cewa lallai idan ladani zai kiran sallah, idan ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, sai shiru, ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Tukun sai kwalla murya ashhadu an la ilaha illallah. Hadisai sun zo ingantattu wanda suka tabbatar da yin wannan aikin. Sannan kuma hadisai sun tabbatar da cewa a lokacin sallan asubahi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ana karanta as-salatu khairun minan nawm, as-salatu khairun minan nawm. Kamar yanzu misali idan muka ɗauki ruwaya na Abu Dawud, wanda shi ma hadisi ne ingantacce. Abu Dawud a ya rawaita hadisi da wasunsa daga Abi Mahzura, sun rawaita hadisi yake cewa ya Rasulullahi, annabi karantar da ni kiran sallah na sunna, ya Rasulullahi ka karantar da ni kiran sallah na sunna. Annabi take sai ya ce masa taqul, ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, tarfa'u biha sautak. Na farko da ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, ka faɗa su uku, sai ka yi shiru. Haka ake kiran sallah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, sai ka yi shiru. Ka faɗa so uku, ka yi shiru. To idan ka yi shiru, in ji ma'aiki sallallahu alaihi sallama, sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Takhfidu biha sautak, za ka yi murya ƙasa ƙasa. Shi kuma bayan ka wancan ka ce Allahu akbar so uku, ka yi shiru, sai ka shahada Allah ilaha illallah, Allah ilaha illallah, anna muhammadar rasulullah, anna muhammadar rasulullah, shi ma sai ka yi sa so biyu, shi kuma kana yin murya ƙasa. To daga nan kuma manzon Allah sallama sai ke ce masa summa tarfa'u sautak, sai ka sake ɗaga muryarka, sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadan rasulullah, hayya ala salati, hayya ala salati, hayya ala falahi, hayya ala falahi.
Idan ka karanta wannan kana ɗaga murya, manzo Allah ce fa in kanat salatu subhi qulta, idan sallan kiran sallan asbahi ne kake mata, sai ka ce as-salatu khairun minan nawm, as-salatu khairun minan nawm, inji manzo Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. To wannan shine kiran sallah daga nassi bakin Annabi Muhammadu. Manzo Allah ya karantar da kiran sallah irin wannan. Wannan ruwaya ne wanda Imam Abu Dawud ya rawaita daga Abi Mahzura. Ruwayan nan kuma Annabi ne aka tambaye shi koyar da ni kiran sallah na sunna. Annabi ya faɗa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar so uku. Sannan sai ladani ya shiru. Idan ladani ya shiru, ma'ana sai a ƙasa ƙasa, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sai sake ƙwalla muryarsa, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. To wannan a taƙaice zuwa ga ladanan mu, yana da kyau duk mu kiran sallan da mutum zai yi ya zamto ya yi amfani da ruwaya daga manzon Allah. Kar mutum ya zamto yana yi kama sabitun nasa, domin cikan ladan da ke ciki. Kamar yadda tun a farko na gaya muku cewa a saɓanin malamai game da fifikon limanci ko ladanci, abinda malamai suka fi tafiya cewa limanci ɗin nan bai kai ladanci lada ba, duba da ruwayoyin hadisai da suka yi marka-marka da suke nuna falalan ladanci akan limanci. To amma abin da ya sa jama'a aka fi faɗa akan limanci, za a iya faɗa akan limanci so 50, amma ba za ka ga an yi faɗa akan ladanci so ɗaya ba. Domin ladani da yawa wasu ma sun ɗauke shi rashin wayewa ne, wasu ma sun ɗauke shi aiki ne, ɓeran masallaci ya fi ka daraja. Wanda kuma shi ladanin nan yana da daraja ran kiyama, kai ɗin nan kana cikin shaidunsa ne, shaidun dole, kuma kana cikin shaidunsa na dole. Ginin masallacin na cikin shaidarsa, unguwanku gabaki ɗaya da ƙasanta da gine-ginenta suna cikin shaidun cewa ladanin nan mumini ne, taƙiyi ne. Da yawa ladani yana mutuwa mai kyau, harshensa ya fi yawan zikirin Allah fiye da liman. Limami da yawa a maganganunsa yana samun tuntuɓe, shi kuma ladani tsakan dare ya kira Allah, da rana ya kira Allah, da yammaci ya kira Allah, da daddare ma ya kira Allah. Shi yasa wannan alkhairi ne, zinare Allah yake sa makogaron su ran kiyama, za a musu makogaro na zinare sai da yawan zikirin Allah. Sannan kuma za a musu tsayin wuya, su zama sun fi kowa tsayi, sun fi kowa mutunci, sai da su suka taro mutane zuwa ga alkhairi. Sannan manzo Allah ya ce hatta dabbobi da suka saurari kiran sallar ladani za su masa amsa, za su girmama shi. Me ya badarwa Bilal girma a cikin garin Madina? Bilal ya zamto ladanin Annabi Muhammadu, yana iya hawa saman ɗakin Ka'aba ya ƙwalla kiran sallah wa ma'aiki. Amma sai da ta kai ga cewa Bilal ya zamto wato kamar trejara ne na ma'aiki wajen ya aje wa Annabi sallama dukiya. Sai ta kai ga Bilal har bayan barin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama duniya, Bilal ya bar garin Madina. Domin akwai Bilal al-Muzani, akwai Bilal ibn Abi Rabahin, to Bilal akwai Ibn al-Harith. To Bilal da muke magana, Bilal ladanin ma'aiki. Rasul manzo Allah sallama, abin da ya faru da Bilal shine Bilal sai ya bar garin Madina. Ya bar garin Madina, ya ce ba zai iya zama a garin Madina ba, duba da in an kira sallah bayi ganin manzan Allah ya fito, shi kuma wannan halin ba zai iya jura ba. Bilal sai ya gudu ya bar garin Madina. An ce bai dawo garin Madina ba har sai kusan wasu shekaru da dama. Bilal yana zaune sai ya yi mafarki da shugaba Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Bilal, ya Bilal, ma hadhihi aljafwatu ya Bilal? Bilal, wani irin nisanta ne wannan? Wani irin nisanta ne? Ya da ka bar mu bayi zuwa ya zarci ma'aiki sallam? Haka Bilal ya taso tun daga yanda yake, saboda wannan kalma da ya gani manzan Allah ya gaya masa a mafarki. Bilal yana zuwa wajen manzan Allah sallama, kawai sai ya samu ya yi ziyara a masallacin shugaba. Tun daga waje kowa ya dinga ga Bilal ya zo, Bilal ya zo. Kowa ya dinga zuwa, Bilal ka mana kiran sallah domin mutuna da zamanin Annabi Muhammad. Bilal ya ki, kowa ya zo Bilal ya ki. Sayyidina Al-Hasan da Sayyidina Hussein alaihima afdalu salatu atammu taslim, jikokin Annabi Muhammad wanda suke da daraja lamba ɗaya a zuciyar dukkanin mumini, suka zo suka cakwami rigan Bilal, suka ce kai mana kiran sallah don mutuna da kakanmu. Bilal ya fashe da kuka ya ce wallahi ba abin da za ku nema ban yi ba, domin qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba.
Bilal take ya fara ɗauka kiran sallah. Yana fara kiran sallan nan duk garin Madina ta rikici. An ce tun barin manzon Allah duniya ba a sake yin kuka a garin Madina kamar ranar da Bilal ya zo ya kwalla kiran sallah, mutane suka dinga fitowa. Wannan ya fito ce, a hal raja'a Rasulullah, annabi ya dawo ne, annabi ya dawo ne. Idan mutum ya ga ba annabi ba ne, Bilal ne, ke fashi da kuka. Wannan haka shine kisan Bilal. To wannan duk wannan alkhairin ya samu ne saboda kiran sallah da yake yi wa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Sai kalle kiran sallah ba ƙaramin al'amari ba ne. Allah kuma ya taimake mu. Duk da akwai ruwayan da take cewa Bilal idan yana kiran sallah yana cewa ashhadu Allah ilaha illallah, baya iya cewa ashhadu Allah ilaha illallah, sai ce ashhadu Allah ilaha illallah. Malamai suka ce wasu suka samu sayyidina Rasulullah sallallahu suka ce ya Rasulullahi, Bilal yana ce ashhadu Allah ilaha illallah. Manzo Allah ce shinu sinu Bilalin indallahi shinun. Idan Bilal yana cewa ashhadu, to a wajen Allah ashhadu ake rubutawa. Wannan yake nuna cewa ba kowane kuskure ne zaka ga tsohon limami yana kai ko tsohon ladani yana kai, sai kai kuma ka zo kana neman ka mai juyin mulki domin kai ka fi shi iya murya, ka fi shi kwarewa ba. A'a, idan mutum yana da wani kuskure ya zamto kuskuren na harshe ne, to za a yi ƙoƙari a yi ta taimaka masa har lokacin da zai iya gyarawa. In kuma ya zamto kuskuren ya ɓata ma'ana ne wanda za ta kai ga kafirci, to wannan sai a hana shi ya zuwa lokacin da Allah ya taimake shi. Idan kuma ta ɓata ma'ana ba, to a hankali za a yi ta rairaita shi har lokacin da zai iya. Wannan shine hanya wanda yake mafi sauƙi. Allah ya taimake mu. To a nan hadisi ya inganta kamar yadda muka ji annabi ya karantar da kiran sallah da kansa. Wa alam annahu law taraka at-tarji'a wa at-taswiba sahha adhanuhu wa kana tarikan lil afdal. Ku sani cewa da mutum zai bar yin tarji'i a kiran sallah, mutum ya tashi Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah, bai murya kasa din ba, ba laifi, sallansa yayi, kiran sallansa yayi. Ko da mutum Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah ashhadu bai yayi na shuruɗin ba, kiran sallansa ta a wajen malamai. Sai dai wancan dai shi annabi ya fi karantarwa kai tsaye. To amma da mutum zai yi bai yin ba ma yayi. Ko da sallan asbahi ne, lada ne sai manta bai ce as-salatu khairun minan nawm ba, shi ma sallarsa ta yi, kiran sallansa yayi. Ba za a ce kiran sallah ya ɓaci ba yau ba a yi as-salatu khairun minan nawm ba, bari in sake. A'a, kiran sallan mutum yayi. Allah ya taimake mu. Wa kana tarikan lil afdal, sai dai ya bar abin da ya kamata a ce yayi. Mafificin kiran sallah shine irin wanda muka yi muku ɗin nan, mutum in zai yi yayi irin wannan, shine mafificin kiran sallah. Wala yasihhu adhanu man la yumayyiz wala al-bara'atu wala al-kafir, wa yasihhu adhanu as-sabiy al-mumayyiz. Kiran sallah duk wanda ya zama yaro ne ya zo ya kama kiran sallah, yaron da bai balaga ba ya kira sallah, sallansa ba ta yi ba. Sallan ai kiran sallan ba ta yi ba, afwan, ba sallah ba, kiran sallan ba ta yi ba. So samu a nemi wanda yake baligi ya kira sallah. Haka mace ba za ta kira sallah ba, domin haramun ne sautin ta ya tashi. Kafiri ba zai kira sallah ba, domin shi bai ma yi imani da Allah Maɗaukakin sarki ba. Wai su hadhanu sabiyyil mumayyiz. Amma da a ce yaron ƙarami ne amma mumayyizi ne, kamar yadda aka samu yara irin yan uwanmu daga yaro ƙarami shekara 9 mahaddacin alkur'ani ne, shekara 9 ya zamo yana da wayo, ya san yayi kaza, ya san yayi kaza. Wannan in ya kira sallah, sallan ta yi, kiran sallan ta yi, ba sai an sake ba, domin ya zama mumayyizi ne, yana iya ganewa, yana iya bambancewa. To wannan sallan kiran sallarsa ta yi. Za a duba hankalin yaro da girmansa da mutuncinsa. Idan ya kai da mutunci da shauransu tun na kankani, to wannan kiran sallansa ya yi saboda ya zama mumayyizi, yana da ƙoƙari a cikin abin da yake. Wa iza azzana al-kafiru wa ata bi shahadatayn kana dhalika islaman ala al-mazhab as-sahih al-mukhtar. Da kafiri kawai za ku ji ya tashi Allahu akbar ya kiran sallah, ya kwala kiran sallah. To da yana gama kiran sallan nan, Allah kiyaye, sai ya mutu, to wannan kafirin ya zama musulmi. Mu a wajen mu musulmi ne, daga lokacin musulmi ne. Kafiri fa ya kiran sallah kawai sunan shi musulmi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kafiri ya tashi ya kira sallah da rana ko da daddare, da mun san kafiri ne, sai muka je ya kiran sallah, to daga lokacin baka da nassin da zaka ce masa kafiri, sai in shine ya zo ya ce ni ban yi da niyyar musulunci ba. Da yana gama kiran sallan nan ko na cikin yi ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, sai kawai sai wani abu ya faru, sai aka harbe shi ya mutu, ko wani abu ya faru.
Afwan, sai wani abu ya faru aka harbe shi ya mutu, ko wani abu ya faru ya faɗo daga sama, to wannan kafirin wajibin musulmai ne su ɗauke shi su je su yi masa sallah. Wannan kafirin wajibin musulmai ne su kula da shi a matsayin ga ɗan uwansu musulmi ya rasu. Kiran sallah kawai yi. Yau halin da muke ciki, musulmi ne mahaddacin Alkur'ani, musulmi ne yana la ilaha illallah, musulmi ne yana girmama manzan Allah iya gwargwadon fahimtarsa. Musulmin nan yana zaune yana salloli biyar, gari ne na musulmai ba kafiri, amma sun bar duniya ta hanyar zalunci da shahada, hanyar harba musu bom. Amma ɗan uwansu musulmi zai iya buɗan baki ya ce sun yi mutuwar banza, sun yi mutuwar banza. Wani ma wai ɗan uwa ne musulmi ya kalli wanda yake luwaɗi ya ce da wanda ya mutu yana faɗin manzan Allah a bakinsa ɗaya yake da wanda ya mutu yana luwaɗi. Wannan kalma ya yi muni. Duk da a irin wannan lokaci abu ne wanda ya kamata mu jinjina wa malamai da yawa. Malaman nan musamman na kowane ɓangarori duka sun nuna cewa wato musulunci ya haɗa mu, wanda babban abin da muke buƙata shine haɗin kai. Haɗin kan nan kuma musamman a lokacin da za mu tunkari abokin gaban musulunci na waje. Haɗin kan nan mun san dole ne, ko ka yadda ko baka yadda ba, shi haɗin kai yana da wani hikima. Ubangiji bai yadda da ɗan adam ya ce na isa da kaina ba. Duk ɗan adam wanda ya ce ni na ishi kaina a duk bukatuna na rayuwa, to sai Allah ya karyata shi. Ta hanyar da Allah Ubangiji zai karyata shi shine ta hanyar da zai bijiro mai da abubuwan da dole ya gurfana ya nemi taimakon wani. Domin Allah shi kaɗai ne wanda yake baya neman taimakon kowa. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah. Ubangiji shine kaɗai wanda yake baya buƙata wajen kowa. Wallahu huwal ganiyul hamid. Ubangiji shine mawadaci wanda kuma godadde ne akan mukaminsa. Amma ɗan adam tun da kan haihuwarka baka iya bullowa ba sai da aka samu wani ya fidda maniyyarka, sannan kuma wata ta ɗauki wannan maniyyar ta samar da shi, aka zaunar da shi ciki, aka dinga rainonsa har zuwa lokacin da aka haife ka. Baka iya rayuwa ka yi wa kanka komai ba sai da aka samu ruwa aka baka abinci, aka baka nono. Baka iya komai wa kanka ba lokacin idan kiyashi za su zo su lulluɓe ka su kashe ka, baka da abin da zaka iya yi. Ya an taimaka maka da ruwa, a taimaka maka da sutura, a taimaka maka da duk abin da za a taimaka maka, har zuwa lokacin da za ka koyi magana ma sai an koya maka, sai an taimaka maka ga yadda za ka iya koyan magana, ka ji kalmomin da ya kamata ka ji. Sai an yi ƙoƙari wajen taimakon hankalinka. In baka lafiya za ka nemi wanda zai baka lafiya, ko magani ne ko ya ne. In ka shiga hali ka san kai kuka, ashe ku ɗan adam kai ba komai ba ne. Wannan yasa dole mutum kullum yana tunanin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A wannan yanayi babban abin da zai kawo musulmi haɗin kai shine alaikum anfusakum. Kowa yi ƙoƙarin gyara kansa da gyara zuciyarsa. A lokacin da kake tunanin kaza shine mafi daidai, to kai ƙoƙari kai abin da kake ci shine mafi daidai din. Kar ka ce zaka lazimta wane sai ya bi fahimtarka, domin lasta alaihim bi musaitir illa man tawalla wa kafar. Shi Ubangiji ya gaya wa ma'aiki sallama, kai fa ba dole ba a turo ka zama dole ne ka sa sun imani ba. Annabi ma fa kenan, lasta alaihim bi musaitir. Kai ba ka zama dole zaka tilasta musu ba, za ka lazimta musu ba. To ya zamto wannan shine fahimtar ka. Amma ka ji mutum na la ilaha illallah yana furcin shahada, amma duk da haka kana ganin cewa wannan shahadarsa bata isa ba. Yana salloli biyar, ya yarda da Allah, ya yarda da manzon Allah, sai dai kawai fahimtar ka ne shi bai gamsu da shi ba, sabanin fahimtar ka ce. Akan wannan zaka iya kallon abin da zaka yi wa kafiri, ka tausaya kafiri ba ma kirista ba, amma ba za ka tausaya musulmi dan wanka ba. Anya zuciyan akwai rahma? Anya zuciyar akwai insaniya? Anya zuciyar da ta iya tausaya ma mafi kai? Zuciyar musulmi da dutse, dutsiyan musulmi na tausaya mata, balle kuma dan adam. Mutuna rayuwar ma'aiki sallam. Annabi ya kai ga cewa abubuwan da ba sa motsi, kad ra'ayna ma laysa yulhamu, kad ulhima ma laysa yulhamu al-uqala'u. Mun ga irin jamadatu, sandararrun abubuwa, manzo Allah na kai musu ɗauki, ba masu rai ba. Mutum ya kissan abin da ya faru da ma'aiki sallama A lokacin ma'aiki na khutba cikin masallaci, yana cikin khutba, sai wani sati kafin ya zago zai khutba, sai wata mata ta haɗa mimbari, ko aka ce ɗanta ne ya zama kafinta ya haɗa mimbari, ta ɗauko mimbarin ta kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'aiki ya gode da mimbarin da aka kawo. Sati da ya zo yana yi akan kututturen dibino yana jingina da shi. Ma'aiki sai aka saka mimbari, aka ɗaga kututturen dabino, aka kai shi ƙarshen masallaci. Manzo Allah ya hau kan mimbari yana khutba, sai aka ji masallaci yartajib, masallaci yana girgiza gagagagaga. Kawai sai aka ji kuka kaman kukan haninin isharin, kaman kukan jaririn raƙumi, talata boda kuka, masallaci sai bari yake yana girgiza. Mutan masallaci sai suka gane kukan nan yana daga kututturen dabino ne yake kuka. Sahabbai suka dinga kuka, kututturen dabino yana kuka saboda ya samu rauni na rashin kusanci da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzo Allah sallama bai ci gaba da khutba ko umarni a yi shiru, minbari ya shiru ba. Ma'aiki sai ya sauka. Manzo Allah ya je samu kututturen dabino, Annabi ya dafa shi. Annabi yana dafa shi, kowa a masallaci ji kututturen dabino yayi shiru tsit. Manzo Allah sai ke cewa kututturen dabino, "Me yasa kake kuka?" Ya ce, "Ya Rasulullahi, nisanta da kai." A masallaci ɗaya fa suke, masallacin nan kuma manne ke da gidan manzon Allah, amma shi dai kawai in Annabi bai dafa shi ba, bai samu nutsuwa ba. Wannan wani nasi ne zai karantar da kututturen dabino wannan aikin? Ashe soyayya kai ne kake da gwargwadon abin da zaka iya kawai cikin soyayya. Wani nasi zai karantar da kututturen dabino? Manzo Allah ya ce ma kututturen dabino, "To baka yadda ba na ɗauke ka na dasa ka a gidan aljanna, ko kuma na mai da kai a duniya ka ci gaba da rayuwa?" Ya ce, "Na daɓi in koma gidan aljanna, masoyan Annabi suna cina, kuma a can Annabi yake." Yanzu kututturen dabino ya samu rayuwa. Manzo Allah ya tausaya kututturen dabino, Annabi ya tausaya wa dutse, Annabi ya tausaya wa jaririn dabba, Annabi ya tausaya wa bamaguji, ya tausaya wa majusi, ya tausaya wa bayahudi. Ya kai ga cewa ma'aiki na zaune, aka zo aka wuce da gawa gaban ma'aiki, aka ma'aiki aka ce hawaye yana fita idansa. Manzo Allah ya miƙe tsaya. Sahabbai kuma suka tattashi, sai wasu suke cewa, "Ya Rasulullahi, innaha yahudiyya, wannan ai gawan ba yahude ne." An san yadda Yahuda suke kin ma'aiki. Amma buɗan bakin manzon Allah, manzon Allah ke cewa, "A'a, nafsun aflatat minni ilal nari." Manzon Allah ce, "Ba haka ba ne, dole ina kukan tausayi ran da za ta tafi ta je ta shiga wutan jahannama saboda ta ki ta bi ni." Shi da aka wajabta bin sa, ba in an mutu cewa ke Allah ya tsine ba, ba an mutu cewa ke yan wuta ba ne, la'anannu kaza kaza ne. A'a, nafsun aflatat minni ila nari, rai ne ta tsere, ta gagara ta tsaya ta yi haƙuri ta bi ni, gashi ta tafi wutan jahannama. Shine ke tausayawa wannan ran. Yau ko da a ce masu maulidi kana sabanin fahimta da su, me zai hana ka yi ƙoƙari ka irin abin da Dr. Ahmad Gumi yi, wanda jawabansa ya saura duk wanda ya saurari maganansa, ya yi magana akan abin da ya shafi zallan humanity, magana akan humanity kawai, dan adam, me ne haƙƙin ɗan adam? Yau a kaddar cewa a musulunci, musulunci ya yarda kawai wani ba a sani ba, musulmi ko arne ko kirista, la'alla ma aswa'u, sannan ya zo ya ɗauki bam kawai ya jefo, jarirai suna nan, mata suna nan, duka ya kashe su, kuma musulunci ya ce ku yi murna. Ya kashe su a ce ku yi murna. Ganin hadisi a Bukhari, sharuɗan yaƙi da ma'aiki sallama, Annabi yana ba da sharuɗa sun kai bakwai, sharuɗa bakwai. Na farko, banda kashe yaro, ba a kashe jariri, ba a kashe tsohuwa, tsoho, ba a kashe mace kawai, ba a kashe mace. In an kaga an kashe mace ko tsoho, sun ɗauki bam ne ko makami za su kashe mutum. Sannan ba a kashe rahibi, abidi, duk mai bauta, fada ko kirista, pasto, duk wanda yake cikin bauta ba a zuwa kashe shi. Sannan haka wanda ya saranda daga hannu bai yaƙe ku ba, musulunci haramun ne ku kashe shi, domin yana mika hannu zuwa ga sulhu. Haka baya ga wannan, dukkanin wanda suka yadda za su ba da jizya ba a kashe su. Wanda suka yadda za su yi mudahana ma, ko ya ne a ce wannan sun yadda za su yi biyayya, musulunci bai da kashe su ba. Sannan ba a kashe mutum kuma sai an isan masa da sako a wannan lokacin, gashi ya ƙi karɓa. Wannan fa ba fa musulmi ake magana ba, ana magana wanda ba Mushriki kafiri, ba kirista ake magana ba, mushriki kafiri mai yakan musulunci. Duk garin da aka je ma'aiki sallama idan ya je yakan sauka da asuba ya ji garin an kira sallah. In an kira sallah nan garin haramun ne a yaƙi garin, sai dai a shiga a yi magana da su. Amma ba a shigowa gari a yaƙe su matukan akwai mai kiran sallah mutum ɗaya tak a gari, haramun ne. Ba a yaƙan gari in akwai mai kiran sallah mutum ɗaya. Allah ma bai halaka mutanen Annabi Lutu ba sai da ya tsame masu imaninsu. Bai halaka al'umman annabi. To ta yaya ne za a yi ya zamto kawai akan wani ɗan kuskuren saɓani mu ƙara raba kan musulunci? To muna ba da nasiha ma duk wanda yake jin zafi akan maulidin manzo Allah, maulidi ba za mu daina ba har tashin kiyama, inda ranmu da numfashin mu za mu cika da maulidi. Ko mu kaɗai ne, ko a zuciya ne ina zaune sai aga ina murmushi ina maulidi. In na tuna ma'aiki zan hadarto ina murna ne da samuwarsa. Saka idan har za a ce dole sai an bar maulidi, to wannan wani hukunci ne wanda mutum yana neman baya son zaman lafiya. Za ka iya kai aƙidar ka kowace iri ce. Mun ga yadda Qur'aniyun suka dinga nuna sympathy, suka dinga nuna ba da tausayi ga irin wannan kisan da aka yi na ta'addanci, kisan rashin tausayi. Don wanda ya yi ko da a ce ya yi akan kuskure ne, wannan ta'addanci ne. Mun ga yadda salafiyawa, salafawa wanda akwai tsafi zafin ƙiyayya, amma sun kau da wannan ƙiyayyan, sun kwantar da ransu, sun yi kira zuwa ga abin da ya dace. Mun ga wa'inda 'yan izala ne Gwallaga, mun ga 'yan izala wanda suke Kaduna, mun ga 'yan izala wanda suke Jos, mun ga duka sun nuna sympathy. Mun ga wa'inda ba ma musulmi ba ne, kirista ne. An samu fasto da har kusan kuka kenan hawaye, yana ganin wannan abin da aka yi ba daidai ba ne. Kuma kamar yadda kuka sani, irin wannan kisan koma kiristan aka yi, kai koma kafiri aka yi, ba za mu yi farin ciki ba. Wannan kisan kare dangin koma 'yan ta'addan aka yi, ba za mu yi farin ciki ba. A ce 'yan ta'adda a shiga da jariri da mata wanda ba su da hannu, wasu ma ba a sani ba hala sato su aka yi, suna nan kuma an zo an musu tirsasa kuma hukuma su zo su kashe su. Muna kira ga gwamnatin Najeriya, za mu ci gaba da kira, kuma za mu yi yau, za mu sake yi gobe, za mu yi jibi. Lallai irin wannan abun a yi bincike, a yi bincike, kiyayewan faruwan makamancin wannan, kiyayewan faruwan makamancin wannan. Allah saka mu wanda suka tsaya da alkhairi, Allah ya haɗa al'ummar musulmi, wanda kuma suka fahimci abin a baibai, Allah ka ganar da su, Allah ka fahimtar da su. Saka wa idza azana al-kafir wa ata bi shahadatayn kana dhalika islaman ala al-madhhab sayyid al-mukhtar. Da kafiri za a ji kawai ya tashi ya kwalla kiran sallah, to wannan kafirin take ya zama musulmi, babu wani shubha, ya zama musulmi. Wannan shine magana fi inganci. Wa qala ba'du ashabina, ya ce maganan wasu kuma suka ce la yakunu islaman, a'a bai musulunta ba sai ya bayyana cewa na musulunta. Wala khilafa annahu la yasuhu adhanuhu, suka ce amma saɓani waje ɗaya ne ba karɓa sabanin ba, shin kiran sallansa yayi ko bai yi ba? Kiran sallansa bai yi ba, a'a musuluncinsa ne ta bayyana daga lokacin da ya kwala kiran sallah. Allah karɓa addinin mu. Li'anna awwalahu kana qabla al-hukm bi islamihi, wa fil babi furu'un kathiratun mukarraratun fi kutub al-fiqh, wa laysa hadha mawdu'u iradiha, wallahu ta'ala a'lam. To wannan shine abin da muka tsaya akai. Allah kuma ya taimake mu, Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya haɗa kan al'ummar musulmi, ya kama mana zaman lafiya, ya gafarta mana wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya yafe musu kurakuransu, Allah ya karɓi shahadar su, kuma Allah ka sa mu cika da imani. Albarka annabi Muhammad, albarka alqur'ani. Allah ka haɗa kawunan malamanmu da shugabanninmu da sarakunanmu baki ɗaya. Allah ka taimaki shugabanninmu su yi ƙoƙari wajen taimaka ma na zaman lafiya da haɗin kan al'umma baki ɗaya. Mu farka a cikin irin baccin da muke ciki na gyangyaɗi, mu yi addu'o'i mu kuma shugabanninmu ta hanyar su samu daman yi mana adalci da aikin da ya kamata na alkhairi. Yau ranar Juma'a mu yawaita yin salati wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Aqulu qawli hadha walhamdulillah wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali azim. Subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdar al-azim. Salatan tarzuqna biha himmatan aliyatan azimatan qahiratan la wal nafs mustaqima tuballighuna ila aqsa kulli amrin mahmudin ونيت صادقة الله سبحانه وتعالى ولا تكون شك تهجزنا عن كل ما يجب سدودا لندخل في دائرة قولك والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.